Gane abin nasu latsi ne. Muna koyi wankan ne bai musu ba. Zuwa zan saki dress mu zo mu same su mu ga yaran su. Wannan nan zai hau kuwa ba na hawa amai ne fa.
Daga Ɗan Maliki.
Dan Maliki, waye ya kawo ka nan?
Mu muka zo, da yawo muka zo.
Yawo, a abun hawa kuka zo ko a me?
A ƙafa.
A ƙafa?
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aisha Ibrahim Abubakar. Na zo nan filin Shoprite wurin wasan yara kenan da manya, matasa kenan. Ina so in gaya muku ne mun zo domin mu tattauna da yara da manya domin farin ciki da suke ciki da shi cikin sallah. Ina godiya, to ku biyo mu domin nishaɗantuwa da wannan magana tambayoyin da za mu yi musu. Kabir Abdullahi, me ka zo yi a nan wajen ne?
Wallahi mun zo kallon yadda al'amuran gudanar da shagalin sallah, yadda abubuwan ke tafiya ne.
Yanzu kamar wajajen wasanni, kamar ina ne kake ganin ya fi burge ka haka, inda za ka je ka iya kashe kuɗinka ka je ka yi nishaɗi?
Kamar irin wajen fannin dabbobi haka.
Iya su kaɗai kawai suke baka nishaɗi?
A'a, ba iya su kaɗai ba ne, amma dai suna cikin abubuwan da suka fi burge ni sosai.
Sunan malam, sunana Fatima Musa Sulaiman. Wallahi na zo kawai nishaɗi ne saboda a gida ba a bari na fita, amma yanzu saboda ranar murnar sallah an bani na fita.
Kina jin farin ciki kenan zuwan ki nan wajen?
Wallahi na ji farin ciki sosai saboda ga 'yan uwana na mata ma sun zo, shi yasa ma aka bani na fita.
Sunana Fatima.
Fatima, daga ina?
Daga Dawakin Kudu.
Dawakin Kudu, me kika zo yi a nan kuma?
Na zo ziyara ne gun 'yan uwana.
Yan uwanki a ina suke?
Sheka.
Sheka. To na ganki a nan wajen farin cikin sallah, me ke ma zuwa kika yi ne?
A'a, na zo ne dai zan je ziyara gurin 'yan uwana, zan je gun ƙanin babana domin in taya su farin ciki murnar sallah. To shine kuma sai na ce kafin a kai ni a ɗan tsaya, zan karɓi saƙo ne a nan.
Ko kenan sai kin karɓi sako kenan zaki je inda zaki je.
Insha Allah.
To shikenan, muna godiya.
Thank you.
Allah ya kai ki gida lafiya, Fatima.
Amin, na gode.
Sunana Fatima Ibrahim.
Fatima, daga ina kika zo nan?
Tudun Murtala Ranch. Eh, Shoprite muka zo.
To da kika shiga cikin Shoprite me ya faru? Na ga fuskar ki kamar har da fenti, ko hoda ce?
A'a, ba hoda ba ce, wasu mutane ne suka shafa mana. Sunana Khadija Abdullahi Abdulaziz. Tudun Murtala Ranch Quarters. Shoprite na zo.
Da kika zo Shoprite kin shiga, kin samu damar shiga ciki?
Eh.
Da me da me kika samu a ciki?
Mun shiga mun yi shopping ne, sai muka tsaya muka yi rawa.
Kin ji daɗi kenan dai a taƙaice.
Eh, na ji daɗi.
Mu'awiya, daga ina ka fito?
Daga Ɗan Maliki.
Dan Maliki, waye ya kawo ka nan?
Mu muka zo, da yawo muka zo.
Yawo, a abun hawa kuka zo ko a me?
A ƙafa.
A ƙafa?
Eh, gidan zoo muka zo kallo.
To da kuka je kallon me kuka ji a gidan zoo?
Yanzu kallo muka yi.
Kallon me da me da me a ciki?
Ba mu shiga ciki ba, Shoprite ne muka zo kallo.
To daga can gidan zoo kuka yi wannan Shoprite?
Eh.
To da kuka zo daɗin me kuka ji a nan?
Sai mu zo.
To yanzu ya za ku yi kenan?
Gida mu koma.
Ba za ku shiga ba kenan?
Eh.
Sunana na gaskiya kake so ko kuma dai Fatima? To ana kira na Uwar Dawa, ka gane? Yawwa, amma sunana na gaskiya Muhammad Sani.
Masha Allah, ga ka da babban suna. To gashi yanzu mun zo Shoprite mun gan ku kun yi wata ƙungiya, ga kunan dai, ba zan ce yan comedy ba, ba zan ce ga su nan dai. To wannan wace irin shiga ce haka?
Wannan Dyson dress kenan wannan kake.
Guys, Wannan melles da ake faɗa da mun shine wannan?
Dyson dress. Wannan melles. Kace Dyson dress ko yau muka so shi magana ce Dyson dress. To wannan ne.
Wannan shine Dyson.
Dyson dress.
To yanzu wani irin farin ciki kuke da shi a cikin wannan waje?
Farin ciki ai kai matsala yan wala ne. Mun zo ma ratsa musu kai.
To ai shine abin da nake so in gane, ni na kun zo kuna ta wasu abubuwa a bakin gate ko ban ga kun shiga ciki ba, me ya faru?
Ka gane abin nasu latsi ne. Muna koyi wankan ne bai musu ba. Mun zo mu saki dress mu zo mu same su mu ga yaran su.
Ok, yanzu dai kana nufi kamar raina ku suka yi ko kuma shigan nan suka raina, me dalili?
A'a, ai ba za su raina an ba, sai dai su raina shigan mu.
Oke, shiga suka
Amma shigan ma saboda gayan, ka gane, irin dai kamar mai ƙauye ne yasa bai fahimci ya take ba. Ka gane?
To yanzu ne kana nufi zuwa za a canza shiga a dawo a shiga.
Abin da ka sani ne wannan.
Don an shiga, wani irin abubuwa za a yi? Za a je a hau lilo ne ko kuma me za a ci?
Lilan nan zai hau kuwa ba na hawa mai ne fa.
Aha, ba kai ma kenan. To gaskiya ne Eh, gaskiya ne.
Mai su mai.
Gaskiya ne, ba zai yi ba. To gaskiya dai mun ji daɗi sosai, kuma wannan wankan naku ya fita. Saboda yanzu duk wayannan mutanen da kake gani, duk mutanen ku ne ba su ya kamata ku gode musu.
To jama'a, mun gode, Allah ya saka da alheri. Za ku ga mu fita ta gaban insha Allah za ka ga mu. Guys on dress kenan, kada ce guys on dress.
Sunana Ahmad Awal Isa, wanda aka fi sani da Oga TJ, da ke zaune a Panshekara Zawaci Bauchi. To alhamdulillah, Allah ya nuna mana watan ƙaramar sallah, kuma gashi ya kawo mu babbar sallah. Ina amfani da wannan dama yana mai miƙa duniya saƙon barka da sallah, da fatan kowane musulmi da ke faɗin duniyar nan a yi sallah lafiya. Ina amfani kuma da wannan dama yana faɗa dukkan musulmi da ke faɗin Najeriya mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah, Allah ya kawo mana mafita. Amma zaɓin wani, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a cikin ƙasar nan. Maganar gaskiya, duk shugabannin haka suke, kawai jam'iyya suke sauya. Ina faɗa mana mai cewa mu ba wa shugaba soyayya, idan ya ga haka, ikon Allah zai tausaya mana shi ma. Amma duk wani wanda za a ce wani Allah ya kawo mafi alkhairi, ba zai yiwu ba. A ƴan takarar idan ka lissafa, dukkan su ba mafi alkhairi, in dai alkhairin ake buƙata 100%. Kawai abin da za mu yi fata, mu ba wa shugabanni soyayyar. Idan muka ba su soyayyar, da yardar Allah su ma za su tausaya mana. Alhamdulillah, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. A farko ina so in san da wa nake magana.
Sunana Ayatullahi Sa'adu.
To Malam Ayatullahi Sa'adu, daga wace unguwa ka shigo wannan waje mai?
Daga Tambura.
Tamburawa. To ga ka mun zo mun same ka a filin Shoprite, kuma na ganka a waje ma kamar baka shiga ba. Me yasa baka shiga cikin Shoprite muka ganka a waje?
Kawai ra'ayin shiga ne ba. Akwai wanda
Ra'ayi ko kuma dai baka da kuɗi ne? Faɗa mana gaskiya.
Ai ba rashin kuɗi ba, akwai wanda ke kuma zai za mu shiga shi sa yanzu shiga ba. Ina ta kiran shi a waya.
To kana nufin dai kamar yanzu dai kallo ka zo yi kenan, ba shiga kai niyyar yi ba ko?
Eh, na shiga tukunna, dai shi nake zama yi tukunna.
Sai zuwa anjima.
Sai zuwa anjima.
Masha Allah. A to yanzu wani irin farin ciki kake ciki a wannan rana?
Gaskiya farin cikin da nake ciki shi ne da na zo na ga jama'a. Kowa ina farin ciki na abin nan, ni wannan ya ishe ni.
Wannan ya ishe ka. Ko baka shiga ba ka koma gida, kai wannan ya nishaɗantar da kai. To gaskiya ne, amma to yanzu idan sallah ta zo, kai a iya ra'ayinka da kuma tunaninka, ina har da ina kake so kaga ka je saboda farin ciki?
Gaskiya ni a ra'ayina ina so in zo kamar Shoprite, kamar nan wannan sabon abin da su fi ɗin nan, kamar zuwa gidansu.
Guda ukun nan su kake so ga kaje. Duk inda ka je zaka samu farin ciki, zaka samu nishaɗi a zuciyarka.
Insha Allah.
Masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.